Wata ƙungiya mai suna Cardinal Onaiyekan Foundation for Peace (COFP) ta shirya taro na musamman a Birnin Kebbi domin wayar da kan al'umma kan matsalar cin zarafin jinsi (GBV. Taron, wanda ya gudana ƙarƙashin jagorancin Aishat Haruna Galadima, ya haɗa mata, maza da kuma ƙananan yara da nufin ilmantar da su hanyoyin kare kai da kuma yadda za su guje wa faɗawa cikin nau'in cin zarafi. Masana da dama sun gabatar da jawabai kan ire-iren wannan cin zarafin, inda suka bayyana cewa mata ne suka fi fuskantar wannan ƙalubale, duk da cewa ana samun maza da yara ma na faɗawa ciki. A nata jawabi, Ambasada Hauwa'u Aliyu Musa ta bayyana hanyoyin daƙile cin zarafin, tana mai jaddada cewa duk wanda ya fuskanci irin wannan matsala ya garzaya kai rahoto ga hukuma mafi kusa ko ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙin mata. Ta kuma ce iyaye na taka muhimmiyar rawa, amma ɓoye irin wannan laifuka na daga cikin abubuwan da ke ƙara yawaitarsu a cikin al'umma. Ƙungiyar COFP ƙungiya ce da ke haɗa mabiya addinai, ƙabilu da jinsi daban-daban domin inganta zaman lafiya da haɗin kai tsakanin al'ummar Musulmi da Kirista. Daga cikin nau'o'in cin zarafin da aka tattauna akwai fyaɗe (rape), cin zarafin yara (child abuse), aikin yara ƙanana (child labour), cin zarafi ta kafafen sada zumunta, ciki har da tura bidiyoyin batsa. Kazalika, ASP Musa Simon Sose, ta bakin wakilinsa Safiyanu Musa, ya yi bayani kan illolin da ke tattare da sanya yara ƙanana aikin ƙarfi ba bisa ƙa'ida ba, yana mai cewa hakan ma na iya janyo naƙasu ga tarbiyya, lafiya da walwalar yara.
Za a ga yaro ɗan ƙarami bai kai zuwa gona ba, ko kuma ko an je gonar da shi bai isa yin aiki ba saboda ƙarfin nashi bai kai yayi wannan aikin ba. Amma still haka za a tursasa a hana shi zuwa makaranta, a dinga zuwa da shi gona. So ka ga wannan shi ma yana ɗaya daga cikin gender based violence, saboda an fara gurgunta rayuwar shi tun yana ɗan ƙarami. Da kuma iyaye masu amfani da 'ya'yansu, ba su yi musu scheduling lokacin da ya kamata su je makaranta ba da lokacin da ya kamata su yi musu tallace-tallace da suke musu. Za ka ga tun da safe an aza ma yarinya talla ta tafi kasuwa. Ta can ne fa suke samun waɗanda suke lalata musu rayuwa ta hanyar cases da muke samu na fyaɗe. Yanzu haka ma ba da daɗewa ba na ga wani posting, yarinya 'yar shekara 9 zuwa 10 an yi mata fyaɗe, bayan an gama kuma an kashe ta, an canci gawanta nan Sokoto ba da wani nisa ba. So ya kamata a ce haka ne, bai kamata idan mace ta yi wani girma ka bari suna mingling tsakaninsu na taɓin jiki ko wani abu makamancin haka. Da kuma irin 'yan uwa maza da za a ce wai ai cousin ne wannan, meye ne, a zo ana ta wani wasanni, kai kuma baba ko mama kina sake da baki kina dariya kin ƙyale su. So implication shi ne lokacin da ɗiyarki ta fara sabawa da wannan sensor da ke jikin namiji yana taɓinta, shi ma nashi na taɓin nata. Ta riga ta fara kuma ta saba. So yana da wuya ta bari gaskiya. Kuma lokacin da bata taɓi jikin ɗan uwanta ba kuma abu ya fara damunta, za ta je ta fara neman wani. To shi ne ake ma gudu, ya kamata a ce mun kiyaye da haka. Bayan wannan ina so in ɗauki part a cikin.
Ƙarshe an yi kira ga iyaye, musamman mata, da su daina ɓoye cin zarafin da ake yi wa 'ya'yansu saboda tsoron kada su rasa aure a gaba. Mahalarta taron sun ce irin wannan ɓoyewa na ƙara jefa yara cikin haɗari tare da yawaitar matsalar a cikin al'umma.
To, abin da ya ja hankalina, na ga ya kamata a yi lecture a kuma faɗakar dangane da wannan lamari na cin jinsi. Abu ne da ya zama ruwan dare da Hausawa ke cewa gama duniya, wanda abu ne da ya shafi kowa da kowa. Ba wai abu ne da mutane za su naɗe hannu su ce ai wannan ba matsala ta bace, ai bai shafe ni ba, ai ba addinin mu ɗaya ba, ai ba al'adar mu ɗaya ba. A'a, ka kalli abin da ake cewa kawai halitta ta mutum ɗan adam shine kawai abin da ya kamata mutane suna kallo. Shi ne ya ja hankalina, na ga ya kamata a wayar wa da mutane kai dangane da lamari na cin jinsi wanda ya shafi maza da mata. Ƙananan yara, za ka ga an ci jinsin cin zarafin yaro ƙarami shekara 2, 3, 4. Wasu ma za ka tarar iyayen da suka haife su ne suke musu wannan cin zarafi, wanda abu ne zai musu illa a ƙwaƙwalwa kai tsaye da zai hana rayuwarsu yin inganci.
Aminu Garba, Birnin Tudu.